Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan Zamani Channel. A yau na taho muku da wata sabuwar hanya ta inda za ku dinga amfani da wani sabuwar manhaja na Chop, inda za ku dinga yin arbitrage trading. Kuma alhamdulillahi ana samun alheri sosai gaskiya. Shi dai arbitrage, oh shi dai Netshop, yanda dai gaba ɗaya yanda tahi take dai, kamar wanda duk wanda ya saba aiki da Easy Paysal zai ga duk tahi iri ɗaya ce gaskiya. Da farko za ka shiga Binance app ɗinka, gashi nan wajen. Ya shiga, za ka jira shi ya buɗe. Yauwa. Bacin ya buɗe, za ka tafi wurin P2P trading ɗinka. Za ka danna shi ya wuce. Yauwa. Idan ya zo nan, ga nan daga nan wurin currency symbol ɗin nan, nan za ka danna sai ka yi searching ka maida shi XOF. Idan ka danna shi ya koma XOF, za ka dawo ka yi filtering ɗin shi nan wurin inda filter take, gashi nan wajen. Ga nan za ka danna sai ka yi danna na amount ɗin da kake so wanda za ka saya. Bari mu bashi mu kamar 15,000 XOF. Yauwa, sai ga na wurin payment. Idan ka dawo babu wahala, za ka danna gashi nan wurin wani nan Cartes Bancaires yake ko Bancaires, gashi nan shi za ka yi filtering. Idan za ka danna OK. To gashi nan za ka ga mutum ma ɗaya ne, ga nan Netshop Exchange. Yanzu ya ma ɗan yi tsada gaskiya, amma a da yana ma 630 ne. Amma duk da haka ban sani ba idan ka jarraba na zaka wannan gashi nan bacin ka ya fito maka. Amma dai mafi daɗin shawara gaskiya ka bari sai in yana 630, saboda yanzu dai naka gaskiya ya hau sosai. Za ka danna buy naka. To za ka zo ka danna adadin shi XOF ɗin da kake so ka saya. Bari mu gani, na ce 12,000. Ga nan za ku gani gashi nan 18.32 USD, USDT. To sai ka fita, gashi nan ka gani, sai ka koma can ka samu Netshop ɗinka. Netshop, ka buɗe Netshop application ɗinka. Za ka gani shi ma za ka danna, ga nan 12,000, gashi nan 18.32. Bari mu koma can wajen mu gani. Shi ma nan gashi nan 18.32. Yauwa. Bacin haka gashi nan za ka danna buy. Za ka jira shi ya buɗe. Yau choose a crypto, za ka danna ga na USDT, za ka danna shi guda ɗaya. To ga nan check and receive on the network. Za ka yi pasting ɗin USDT Binance BNB Smart Chain na address ɗin USDT kenan na BNB BEP20. To za ka koma can shi wannan ɗin, duk da dai gaskiya ni yanzu ba sai zani ba. Ina da yin shi ne kawai don in nuna muku bidiyon. Za ka danna wurin wannan. Gashi nan shi ga seller nan ka danna idan komai ma ga payment method shine dai abun da muka danna gashi nan wajen Cartes Bancaires nan. To za ka idan payment gashi nan in yayi maka komai za ka danna payment. Ga ni ga details ɗin shi nan, ga account number shi nan, ga wannan. To amma gaskiya tunda ni yanzu ba sai zani ba, zani fita zan koma can in ɗauki wannan ɗina. Yes, I have not paid the sellers. Gashi nan zan koma can kawai wannan bari in nuna muku spot wannan ɗina sai in nemo USDT ɗina. USDT to gashi nan zani deposit BEP20, gashi nan BNB Smart Chain BEP20. To zai wannan gashi nan na copy address ɗin. Zan koma can in yi pasting nashi. To bai yi daga nan. Gashi nan wajen na yi pasting. Za ka zo ka yi validating na transfer ɗin. To gashi nan kuna gani za ka yi acknowledging. In ka danna confirm zai kai ka can wurin biyan kuɗi. Yauwa, kun gani gashi nan za ku dai ga yaren na France ne, to da shi za ka yi aiki. Amma tunda nan gashi nan wannan column ne in ka danna shi international ne, amma dai tunda daga Najeriya kake za ka bar shi matsayin international naka. Za ku zo ga na wurin cike katin ka ne na ATM card naka. Gashi nan dai nan complete sunanka, nan kuma address naka, sai nan kuma card number. To nan kuma dai gashi nan na year ne, ga months, ga kuma CVV naka na ATM card ɗinka. Bacin ka gama za ka danna wannan ga nan payment maintenance ɗin nan.
Daga nan zai wuce zai biya shi kuma can sai kai notifying ɗin shi da details ɗin da ya baka wanda ka ciccike za ka biya shi, sai zai saka maka USDT ɗinka. Daga nan kai kuma sai ka koma ka saida shi a matsayin na naira. Wannan ita ce ƙaramar hanyar da na ke so in nuna muku. Mun gode. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel namu, ka danna mana subscribe domin samun bidiyoyi makamancin irin waɗannan na hanyoyin samu in sha Allah. Mun gode.